إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 29 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 100 na 26 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa na muqaddima na kitabun shari'a ta Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria assasa a wannan gari don cimma manufofin da awarsa. Da fatan Allah da nufi, Allah shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. Muna muƙaddima, mun zo kusan ƙarƙare wannan muƙaddima da muke. A jiya mun kwane a bayani game da wal malhuzat, wasu hasashe ko kuma wasu abubuwa da ake kallo a cikin littafin a shari'a din, kamar Imamu Ajuri, wato yana buƙatar gyara akan waɗannan abubuwa ɗin. A mun lissafa su, mun zo hakan gaba ta biyar, wanda nan ne za mu tashi. Gabar da muka kwana a kanta shine cewa bai bi wani tsari na rubutu guda ɗaya ba. Madadin kamar da ake malin ke tsarawa, mutum ce zai kawo aya sannan hadisi sannan kaza, to shi bai bi ba. Kuma suka ce da ya kamata ya bi wani tsari guda ɗaya wanda a fahimce shi da kyau. To na biyar daga cikin malhuza in ce kama yulahadu alaihi annahu qad yatasahalu ahyanan fi tartibi bainal abwabi. Suka ce lokacin yana sakaci game da jerantawa tsakanin babubbuka. Madadin a ƙa'ida ta fiƙo an san cewa in an gama tauhidi abin da za a biyo ba shine sallah, daga sallah sai mene? Zakka, azumi. Malamai sun san haka ake tsara abubuwa misali. To in babin aqida ne misali, in ana magana kan kalamullahi ko ba haka ba, sannan a zo a magana kan alqur'ani, kan kaza, irin waɗannan abubuwan. Suka ce to yayi sakaci wajen wannan abun. Wa misalu zalika, misalin haka shine annahu lamma zakara naha anil mira, lokacin da Imamu al-Ajurri ya ambaci hani da aka yi game da musu haka an hana shari'a, wal jidal, da kuma ja'in jace ne na ce, bil mutashabihati, da ayoyi ko hadisan da suke da mutashabihai. Ayoyi da mutashabihai su ne waɗanda ma'anarsu bata fito fili ba, ina fatan fahimta. To wannan an hana tsaya ana musu a kansu, ko kuma suna da harshen damo, tana ɗaukan wannan, tana ɗaukan wancan, ko sama da ɗaya ma, sama da biyu, sama da kaza, ana ce da su mutashabihat. Yan ce to an hana musu akan haka. To sai ittaba zalika bil hadisi an mas'alatil qur'ani, sai biyo bayan wannan babi da zance akan mas'alar wato alqur'ani, wa ma yata'allaqu biha min al masail, da abin da ke da alaka da wannan mas'ala ta alqur'ani din. Summa atba'aha bil imani, bayan magana kan qur'ani kuma fa sai kuma yau babban da magana kitabul imani, bayani kan imani, wal islam, da musulunci, wa shara'i da shari'o'i na addinin musulunci, wanda kaga ya matsa tsarin tukuna. Ya kamata zama kitabul imani, islam da su ne a gaba, sannan kawo ne kawo wannan. To kaga wannan matsala ko malamai ne za su fahimci cewa akwai wata matsala, ko ba haka ba? Amma ɗaliban ilimi su din da aka faɗi sha ne a masu bayan da za su gane kawai suke so. Allah samu dace.
Wallazi yabdu li, malace ni abin da yake bayyana gare ni, wallahu alam, Allah ne mafi sani, ce annahu makana anna makana hadhihi almas'ala mas'alatul qur'an ba'da al-iman wal islam. Yace abin da ya bayyana shine matsayin wannan mas'alar, yana cewa shine mas'alatul qur'ani kenan, ma'ana mas'alar qur'ani ba'da al-islam wal iman ya kamata zo bayan musulunci ne da imani, kamar da muka faɗa. Wa inda al-hadith an isbati sifatil kalami lillahi ta'ala, kuma ya kamata zo ne daidai babin da ake bayani game da tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana magana. Duk za mu zo ku jona ba a hankali jama'a. Wannan ba wani musulmi da ke da tantama cewa Allah na magana, sai dai mutum ya zama bajahame ne kawai. Rana ɗaya ya tsinci wata aƙida sai ce bai da Allah na magana ba. Ina fata mun fahimta, amma fitra da Allah lici ɗan adam ya san Allah na magana. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To kaga da kamata da zai kawo matsalar Qur'ani ya kawo ta ina? Daidai lokacin da yake bayani ithbatul kalami Allah ta'ala. To in ya gama kuma ya karrara wannan abin sai ya kawo mene maganar cewa to ai Qur'ani shi din ma ɗaya daga cikin maganganun Allah madaukakin sarki. Kun fahimci wannan abin ko? Sai malam ke cewa wala allahu bada'a biha wa qaddamaha, mewa ya fara da shi din ne ya kuma gabatar da shi, li'annaha mawdu'us sa'ati fi asrihi, saboda ita matsalar khalqul Qur'an shine topic of discussion a wannan zamanin, shine abin da ake tattauna a wannan zamanin. Don haka to da ya zo dole maza ya fara rubutu akan matsalarsa. Me yawa abin da yasa gabatar da Qur'ani akan sauran babubukan da ba su ya kamata ya fara gabatarwa ba. Jama'a kuna fahimta abin? Sai malam ya ce wa qad hasala haulaha jidalun kathirun wa niqashun tawilun, domin ja'in ja mai tsawo mai yawa da kuma tattauna mai tsawo ta faru bayin ahli sunna wa munawi'ihim, tsakanin ahli sunna da masu adawa da su an samu cene na ce akan matsalar alqur'ani ɗin nan. Kuma duk a cikin kitabul shari'a ɗin nan za mu zo kan wannan matsalar, tattauna akan wannan abun. Wasu zindiƙai ne suka zo suka kawo maganar da take annabi da sahabbai ba san da ita ba, suka ce kuma ita ce imani. Har ma in ma suka samu sarakunan gargajiya, sarakuna suka daure masu gindi, har akan azabtar da musulmi akan wannan matsala din. Dan haka sai zama tattauna akai ake yi. Me yawa shi sa malami zai fara gabatar da ita. Ina fata kun fahimci wannan abu. Idan ko ya haka dai dan haka to kaga ya bi abin da a bisa abin da yake kallo shine maslaha a lokacin. Allah sa kun fahimta. Wannan kenan. Na'am. Sai malam ce kamanu lahizu, kamar da muke fahimta annahu qaddama babu afdalil imani, ya gabatar da babin da ke bani mafificin imani a shafi na 450. Suma ma yadul ala ziyadatil imani wa nuqsani, bayan ya gama kuma sai kawo babin da ke bani karuwan imani da raguwarsa a shafi 454. Ala babil qawli bi anna al imana qawlun wa amalun wa i'tiqadun, akan babin da ke bayan cewa shi imani abu uku ne yake haɗa ya zama da imani, shine magana ce, zuciya ce, kuma aiki ne. Su wannan ukun ke haɗuwa su samu da abin da ake ce da shi imani. Sai ya ce a shafi na 184, wa hadha haqquhu taqdimu. To wannan magana ta farko da muka bayan cewa al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun, ai shi kamata a fara gabatarwa kafin mene? Babu ziyadatul imani wa nuqsanuhu. Kun fahimta? Malam kaka kunna. An fahimta ko? Shi ya kamata, da kuma babu afdalil imani, domin ai sai establishing tukuna, ma'ana sai an kafa abu tukuna sannan a kawo masu masa kwalliya ko kuma mukammilat kenan. To Allah samu dace. Sai ce la anna ma qablahu far'un anhu, domin abin da ya gabata na babubuka reshe ne na shi wannan babi na qaulun wa amalun ɗin nan. Na ga malaka ke cewa ma yulahadu aidan, daga cikin abin da a fahimta a hawa yau, adamu dikkati fi ba'd anawin, wato rashin keke da kekensa a wajen wasu babu wani anawin, jam'i na unwan shine topic. Fa masalan babu zikiri ma ta'adda ilaihi an aw tu'addi ilaihi an Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma min raddihima ala al-qadariyya.
Wani babi ne a cikin littafin cewa babun abubuwan suka zo daga Sayyidina Abubakar da Umar na cewa sun wa 'yan ƙadariya raddi. 'Yan ƙadariya wata firƙa ce, za mu zo mu ji mai yiwuwa lokaci ya ba mu a yau. Ana ce da su 'yan ƙadariya ne saboda mene? Sun kai matuƙa wajen kore mene? Ikon da Allah ke da shi akan bayi. Ina fatan fahimta. 'Yan ƙadariya shine suke cewa duk abin da kaga mutum na yi, to ikonsa ne, damarsa ce, gan damarsa. Don haka Allah bai da sa hannu a kai akan aikin da wawa yake da shi. Su ake cewa 'yan ƙadariya. Kun gane? Kuma har yanzu akwai su a zamanin da ake ciki. Ta fi ga mutanenmu wanda suke sun wanda ake ganin first class na mutane. In wanda bai zama mai arziki suka ce ka gani rashin ƙarfin zuciya ne, rashin tashi a nema, sai ga suna ta sukar wasu abubuwa haka. Ina da akwai irin wani abubuwan ko? Sai yana ganin kamar shi iyawar shi da ƙorewar shi ne ya bashi wannan, irin su Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati id qala lahu qaumu la tafrah inna Allaha bi farihin. Sai ce mene? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan kadariyanci ne, cewa it's my experience, wato gogewa ta a kasuwanci da iyawa ta ne bani wannan. Ina fatan fahimta, wannan kadariyanci ne. Wato ya kore cewa bai tunanin Allah ya sa hannu wajen samu mai da wannan abin. Allah sa kun gane wannan abin. Ita wannan magana za mu zo mu ba za mu tada babunta ba, zan kashe lokaci a wajen ba. Haske ne kawai nake ba ku. Da haka in kun ji an ce ƴan ƙadariya, to ba wanda suka yarda da ƙaddara ake nufi ba. A wanda sun yarda da ƙaddara, iko, sun yarda da iko gaba ɗaya na hannun ɗan adam ne. Shi kuma Allah fa bai da hannu akan ayyukan ɗan adam. A wajen ɗan ƙadariya, yanzu wannan karatun da nake yi ganin dama ta ne, iko na ne nake yi, kuma da ku zo karatun nan ganin dama ku ne, ikon ku ne kawai, amma ba hannun Allah a ciki. Ina fatan fahimta. Yau wato shikenan, idan kuma wane ya je ya zina ko ya sha giya ko ya caca ko ya ci kuɗin mutane, to nan ma babu ikon Allah a cikin aikinsa a yanda suke cewa. Kun banci abu? A shi ne ya ga dama yi kaza da kaza da kaza da kaza. In kun loki me suke kenan? Sun cire ƙarfin ikon Allah gaba ɗaya daga bayinsa, daga abin da ke gudanar a mulkinsa. Ma'ana abin da Ibn Qayyim ke cewa shine a mulkin Allah suna da cewa ga wasu abu na faruwa amma ba yadda Allah ya iya da su, dole ya zira ido. Domin a wajensu mazinaci ba Allah ne kaddara mai zina ba, ba sai da Allah ya nufe shi da yin zina ba, ba Allah ne ba shi lafiya yayi zina ba, saboda wai a wajensu in Allah ya mai haka din sannan kuma ya kama shi laifi, aka ga wai a wajensu wai zalunci ne. Kun gane? To shi ita wannan matsalar, duk da ba ita wannan matsalar sun kuskura fahimta ne, ba zalunci ba ne, saboda sun kamanta Allah da mutane ne. Shi yasa za mu zo su ma su ana ce su mushabbiha, su ma sun kamanta Allah da mutane, da su da mu'tazilawa a nan wajen abu ɗaya suke. Sai suka kamanta Allah da mutane, domin a mutane idan shine ka sa mutum kana ikon hana shi kai kaza kai kaza baka hana shi ba, har yayi kuma kace za ka ma za a ce kai ba daidai ba. Wannan a hukuncin ɗan adam kenan, amma a hukunci na Allah to laysa kamisli shay'un wa samiul basir. Sannan baya kallon da wancan je saban rahama Allah ce ya bashi lafiya, bashi da lafiyar shi bai kama shi da ita ba. Sanda wace je yin sabo, ai annan ma akwai rahama Allah tare da shi din, ko babu? Da dai tashi zai tafi wajen su saban, sai Allah ya balla kafa kuma fa. Amma rahama Allah ce yana gani yana saba ya ƙyale shi da lafiyarsa. Ko ko a nan ma za su ce samun lafiya da kaza shi ma duk yin dan adam din ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. So Allah ne shi kyauta. To su ƴan ƙadariya suna ga cikin farko farkon ƴan bid'a da suka funo kai a zamanin ƙarshe ƙarshen zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Ajurri da ya zo nan sai yake bayani cewa lalle ilallan akwai daga cikin Abubakar an samu Inkari da suka yi wa 'yan ƙadariya. Allah kai mu lokacin. Za a ji bayan dalla-dalla insha Allah. Alimna bi annahu lam yaktasir fi hadha al-babi ala ma warada an Abi Bakar Umar. Yaqinan mun san cewa a wannan babin da ya kulla ai bai taƙaita akan abubuwan da ka zo da Abubakar da Umar ba kawai. Wa inna ma adakala ma'ahuma ghayrahuma min al-sahabati, ya shigar da wasu wanda ba su ba cikin sahabbai, ka Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa Imran bin Husayn wa bin Mas'ud wa bin Umara wa Salman wa ghairihim radiyallahu anhum jami'an. Duk ya shigo da maganin wa'annan mutanen, amma akan babun me ya ce? Sai ya ce babu zikiru ma ta'adda ilaina an Abi Bakar wa Umara. Sai tsaya nan wajen. Kun fahimta? To amma bai ce wa Ali wa kaza. To da ya zo ba madadin da ya kawo magana Abubakar sai ya kulle. Wani ina fatan fahimci wannan abun. Amma sai ƙara suka ce to kaga babu dikka a nan wajen, domin wanda ya kalli kan babun a ifisha haka me zai fahimta? Maganganun Abubakar Umar ne kawai a ciki, ko ba haka ba? To amma kuma ashe akwai maganganun su. Kaga da dikka zai kama ya kamata ya ce kenan babu ma ta'adda ilaina min inkari sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-qadariyya, misali kenan ko? Kaga kenan ka san maganganun sahabbai aka sa a ciki. Allah samu dace. Ni kuma ina gano taƙila ya kalli Abubakar da Umar a matsayin shugabanni ne kawai, sauran mabiya ne. Allah samu dace. Sai malai ce wala Allah zalika min tagaliban, yau gashi nan me yiwa hakan ya faru ne rinjayar da limaru ya an shekhaini, abin da ke fito daga shekhaini. In ka ji an ce shekhaini ko shekhani a cikin sahabbai, ana nufin Abubakar da Umar, ba Bukhari da Muslim ba. Kun fahimta? In ka ji an ce minas sahabati arwai an shekhaini, to ana nufin Abubakar da Umar. Amma hadisi ne ka ji an ce rahu shekhani, to ana nufin wane? Sai na wa yake da suna Imam Bukhari da Imam Muslim. Allah samu dace. Malai ce fi mas'alati tabwibi faqad taqaddama ma yulahadu alayhi fi adam tafriqi bainal kitabi wal babi. Game da matsalar tabwib, yin babubuka, ya gabata cewa lokacin bai bambance alkitab da albabu. Ga'ida ta malamai suka ce kitabu kaza, in sun ce kitab din sai su biyo da mene? Da babubbuka kenan. In ka ce kitabu salati, to a nan ka ce ga wani ƙaton gida na sallah, to a ciki akwai ɗakuna. Ko wani ɗaki za ce babu ɗakin Maryam, ɗakin Zainabu, ɗakin DJ, ɗaki haka, kun fahimta? To shi ma'ana babu babu kaza, ce babu salati, babu raf'i ne ife salati, babu tahiyyati, misali haka. To shi wani lokacin bai ba mu can wani abubuwan gaba ɗaya. Allah samu dace. Malai ce na gaba, tikraruhu li ba'd al-abwabi. Malamai sun ce daga cikin abin da ake hankalta a wannan littafi shine yana yawaita maimaita wasu babubuka din. Wa min zalika annahu lamma dhakara babu tasdiqi bi anna al-jannata wa nar makhluqatani. Daga ciki shine lokacin da ambaci cewa gazgata cewa wuta da aljanna, aljanna da yanzu zaka ɗin nan halan an halicce su suna nan. Mun dogon shari'a katun Bukhari muka akan wannan matsala din. Wa anna na'imal jannati la yanqati an ahliha abadan, cewa ni'imar aljanna ba za ta yanke masu ita ba har abada. Wa anna azabal kufar la yanqati anhu abadan, cewa azabar kafare ita ba ba ta yanke gare su ba har abada. Wannan ita matsala ce da Ahlus sunna an samu saɓani akan ta tsakaninmu da yan bid'a. Sannan a gidan sunna din ma an samu wani saɓani, amma ba irin rabuwa da yan bid'a ba, sai mun zo kan babun za a sharhi insha Allah ta'ala. Sai ce ada ba'ada babin wahidin, bayan babi kwara ɗaya sai dawo fa qada baban bi unwan, sai ƙara kullun babi da cewa al-imanu bi khuludi ahli janna wa ahli nari fiha abadan. To kaga kaman tasil hasil kenan, yayi wancan babun, yayi abin nan. Babin imani ke nuna cewa ƴan wuta su dawo a wuta, ƴan aljanna su dawo aljanna. Alimna bi annahu dakhala fil babi sabiq ma yabdu, muka san cewa wannan yana shiga cikin wancan babun wanda gabata kamar da a zahiri yake. Wa min dhalika aidan annahu dhakara ba'd al hadith an fada'il nabi sallallahu alaihi wasallam wa ujzatihi, babu wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da aka kama shi ne maimaita babubuka shine bayan da ya ambaci hadisi zance game da falalolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizojin shi, sai ambaci babu wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babun da ke bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma zakara Khilafatul arba wa fada'il ashara wa ghayriha wa ghayraha min al mawdu'at. Sannan ambaci khalifancin khalifofi guda hudun nan da falolin sabon nan guda 10 da kuma wasunsu min al mawdu'at, daga wasu topics din. Summa aqada baban bi unwanin, sannan ya kulla wani babi da cewa zikiru wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke banin ambatan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa adad sinihi, da kuma gwargwadon shekarunsa, allati qubida ilaiha, wanda aka shirin shi akan su. To me bambanci da wancan babu wafatin nabi da wannan kuma babu wafatin nabi, zikir wafatin nabi adad sinihi? Kun fahimta? Sai ka ce to nan ma maimaici ne wanda yake bai kamata a ce an samu haka ba. Wal aula adamu tikrar, abin da ya kuma dace shine rashin maimacin babubuka din. Wal ma'lumatul idafiyya huna yaj'aluha hunaka, abubuwan da suke na ilmomi wanda ke wannan babun wanda wasu a wancan babun, kuma babi ɗaya da sai ya ɗora sai zuba su a can wancan wajen gaba ɗaya. Jama'an fahimci wani abun ko? Yanzu me za mu koya a nan wajen? Duk sanda aka rubuta littafi, kun ga shaharar wannan malami, ana so ka zama mai dukka, ba irin yadda mutane suka mai da littafi abin ba arha ba yanzu. Kowa sai ɗauki alƙalami ya kwarkaba ya kataba kawai shikenan. Idan malamai suka kalla suka ce bai bai, sai ce kuma ana hasada. Ba haka ba ne ba? Mutum bai zauna ya kwaga babin ma suna kallo, za a ce wannan babin ai bai kullu ba. Ka duba, ka duba ka ga inda bai kullun ba, su suka san inda bai kullun ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Yau domin akwai wanda ya saba a academic research shine kadai zai dan wannan rubutun ka saba ko a boko akwai academic research yana kama da na addinin musulunci. Kun fahimta? Shi ma an yi gaskiya da gaskiya ba a yi cuwa-cuwa ba. Tunda yanzu ma ana cuwa-cuwa ko dokta? Ana dan tabawa dan wannan, tunda muna yi da shi a dan rufe ido kawai. Ya kulla babi da topics bai zo abin da ya kamata ba, ko topics din a dan kakkau da ke saboda ko ba ana yi? Wala ana yi yanzu jama'a. Yanzu ma har cuwa har siye ana yanzu, Allah dai shi kyauta. To amma gaskiya academic research da ake yi na boko yana kama da aikin malaman hadisi. Ina fatan fahimta. A ilmi in ka ɗauko topic kaza sai an gane wai kai ka ƙulla shi ma tukuna. Ina fatan fahimta. Kuma ba dama ka ɗauko rubutu kai ta zubawa, ka ɗebo magana wasu mutane kawai ka zuba kai shiru. Haka ne ko dokta? Idan kuka gano ku ce a wannan ka zama ɓarawo. Wallahi wani farfesan ɗan bala'i zai ce a waje kaza ka ɗebo kaza, kalma kaza waje kaza ka ɗebo, waje kaza ka, sai a ce maka cancel, aiki bai yi ba. Ina fata fahimta. Dole ka je kai naka ne da kanka, amma an yadda ka ɗebo ɗin amma ka faɗa. Ina fatan fahimta. Ba ka zo kai ta barazana ba inda wani malami ke a tafsirin rediyo. Wannan sura tana da harafi 1015, harafi kaza ka yi ta lissafi, sai ka ɗauka shi ya zauna ƙididdiga. Ina fata mu ji wani abu. A abu ne kawai kira ce sai ce mana wane da wane ya faɗa a littafi kaza ya ɗauko, sai su ta barazana wani abun nan. Allah samu dace. To wannan kenan. Da haka kun ga wannan dukka ce ake bi kallon babubuka da yadda ake ƙulla abubuwa ɗin. Allah dai ya samu dace. Da haka in baka kai matsayin kai rubutu ba, ka haƙura ka ci gaba da islamiyyar ka. Ya ustazu, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba haka ba ne ba jama'a. Ba sai zuba kuma da takarizi cewa aje littafi kaza mun kanta shi mai fa'ida ne, muhimmi ne a ɗauka a karanta. Allah shi kiyaye. Ku ci gaba? Mai ne ya ƙare koko? Ya gaji ne. Ai bai sani ba ko. Ci gaba? Da haka suka ce wal aula adam tikrar. Sai ce na takwas, zikiruhu li ba'd tafsiratil gariba. Ambatan da yau fassarar wasu kalmomi wanda suke masu wahala fahimta, almarjuha, waɗanda ba su ne masu rinjaye ba, duna ta'aliq alaiha, ba ta da kuma yi ta'aliki akai ba. Ka naqlihi tafsira Ibn Abi Ka'ab, a kaman ta ruwaito da hadisin tafsirin Ibn Abi Ka'ab dai lirruh, game da maganar ruh Fi qauli ta'ala, inda Allah yake cewa fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhana. Me ruhana din? To wannan Ibnu Abi Ka'abin ya fassara ar-ruh din da wata fassara inda Allah ce fata mathala laha basharan sawiya, sai misalta mata ya zama mene? Dan adam gashi nan gas ya miƙe. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Sai zama ki mene? Sura ta dan adam. Wannan ga cin wurin da Usaimin ya ce ya halasta ai tamthiliya kenan, wane ya zama shine a matsayin Malam Abubakar Gumi, ko da wanda ya zama ɗin bai kai darajar wanda aka zama ɗin ba. Wannan wata matsala ce ta matsalar masrihiya, wannan fim da ake yi ɗin nan, irin fim ɗin sai na Umar, irin su Desert Hera, wannan masu abun nan ɗin nan, ya halasta ko bai halasta ba? Kun san akwai saɓanin malamai da yawa akai. Wasu na ganin halarci, wasu na ganin mene? Rashin halasci. Allah shi kyauta. To a nan wajen shine sai yake cewa to wajen fassara, kun ga mala'ika a nan wajen juya ya zama wani mutum, ko ba haka ba? Eh, yawa. Sannan kuma annabi mala'ika Jibril kan zo a sura mene? Dihiyatul Kalbi, ko ba haka ba? To kenan in dan wani ya ɗauki wata surar wani, alhamdu ba shi wancan sura bai yi wani aiki, in dai ba sako ba ne, suka ce babu laifi. A nan za a aje kalmar masa abin nan fim a cikinsa. Allah dai kyauta. Shi dai Usaimin yana ganin halaccin yin haka din, wasu malam kuma da yawa suna ganin bai halarsa ba. To a nan sai malam Ajuri sai kawo bi annahu ruhu Isa alayhi salatu wassalam, wai ran annabi Isa ne shine ruhana din. Kun gane? Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika Nana Maryamu da ruhinmu. Fatamassala laha basharan sawiya. To wane ne ruh din? Shi wancan malam sai ce ar-ruhuna Isa alayhi salatu, wato shine tun kafin a halicce shi din, shi aka aika mata kenan dan da za ta haifa, shine sai bur kawai juya abin shi kawai sai zama mutum. Ina fatan fahimta. Ya zama mutum lafiyayye cikakke, basharan sauyan, ba na kisan ba. Gashi nan lafiyayyen mutum, sai ce mata, ya mata wannan magana da aka yi. To fa ka ji wata magana fa. To wannan tafsirin sai zama Ajuri kuma ya kawo shi a nan wajen, ba tare da ya bayan cewa wannan fa tafsirin ba daidai ba ne ba. Wanda ka kalli ayoyin gaba ɗaya za ga suna raddin wannan fassarar. Fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyan. Ina ba tan fahimta. Sannan kuma in ka kalli su ƙarshen dogon zance ne da haka, a taƙaice dai ruh a nan shine mala'ika, saboda Allah ya ambaci sunan shi nazalau bihi ruhul amin. To sai a fassara wancan da wannan, ko ba haka ba? Dan Allah ya kira sunan mala'ika da yawa a Qur'ani da suna mene? Ar-ruh, ar-ruhul amin. Yawa. To wannan fassara ta, amma da ya kawo a matsayin shi malamin hadisi, kamata sai ce a'a, wannan fassara ta Ibn Abi Ka'ab kuskure ce. Allah sa kun gane abin da malamai suke nufi a nan wajen. Allah sa mu dace. To kuma wannan mu Ahlus sunna na karantar da muke, idan ka zo da wata fassara wadda ta ba da mummunan abu, to kai maza kai tambi akan cewa ba daidai bace. Kar ka zo ka fassara ka haɗa abubuwan da suke ba daidai ba, ka ja baki kai shiru ka wuce haka nan, domin wani sai riƙe wannan kuma ya je ya ci gaba da gini a kansa. Allah suke yi. Malam cewa tafsirin Zaid bin Aslam liqawlihi ta'ala, haka nan tafsirin Zaid dan Aslam inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halarci dan adam da mutum ba face sai dan su bauta min. Qala sai ce ma jubilu alai min shaqawatin wa sa'adatin, shine abin da aka halicce su da shi, aka gina su a kansa na shaqawa ko sa'ada, na samu rabo ko kuma tsiyacewa ranar alkiyama. Shine ma khalaqatul jinna aw ma jilibtul jinna. Ina fatan fahimta. Madadin magana halitta sai ce a ɗabi'ar da aka halicce su akan ta na samu rabo ranar kiyama ko tsacewa, shine abin da ake nufi a ayar. Wa tafsir qawlihi ta'ala, da fannin Allah ke cewa fa innahu ya'lamu sirra akhfa, sai ce qala ya'lamu asraral ibadi wa akhfa sirruhu fala yu'lamu. Cewa ai Allah ya san sirrin bayi, amma kuma shi Allah ya ɓoye nashi sirrin ba a sani ba. Shine innahu Ya alamu sirra wa akhfa. Ina fata ya san abin da yake a bayyane, ya san sirrin mutane, wa akhfa, wai akhfa sirrahu kenan, fala yu'lam. To wannan fasara ita ma mecece? Kuskure ce. Ina fatan fahimta. Allah abin da aka ɓoye aka yi ya sani, shine akhfa, abin da aka yi fili ya sani. An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sai malai ke cewa na tara, wa min al malhuzat al ilmiya qawluhu inna Ali radiyallahu anhu jalada shirahat al hamdaniyya yawm al jum'a wa rajamaha yawm as sabt, cewa Sayyidina Ali, Allah kara masa da ya jefa wata mata mazinaciya ranar Juma'a, ya zane ta ranar Juma'a, ya jefe ta ranar Asabar. Ilman bi anna wari annahu jaladaha yawm al-khamis, amma abin da aka san shine ranar Alhamis Sayyidina Ali sa aka zane ta, wa rajamaha yawm al-juma'a, ranar Juma'a kuma sai aka jefe ta, kama huwa mubayyanun fi mawdi, kamar da aka bayyana a cikin wuraren sa. Wala alla hadha wahabu minhu rahimahullahu ta'ala, ya wannan kuskure ne kawai ya fada gare shi. Sai malam cewa qannul lan hadu ahyanan, wa lokacin kuma ana iya fahimta wujuda ba'd al-akhda' an-nahawiyya al-yasira, wasu kurakurai da nahawu masu sauƙi, kamar inda ke cewa ya muslimu muslimina, ya muslimina fi arba'a mawadi, wurare guda huɗu. Wasawab abin da kamata ya muslimuna. An fahimta ko? Kama bayyana hunaka. Wa misal maqasuran wasawab maqasurin, kamar misalin maqasuran da ya faɗa ya kamata maqasurin ne alal khafd kenan ko, a shafi na 100, a hadisi na 255. Warama kana hadha atharan min amalin nusakh, me wa kuma wannan tasirin masu kwafewa ne, ba daga malamin ba ne, aw Wahabu minhu, ko kuma shine dai kuskuren, Allah kiyaye. Na ƙarshe daga cikin malhuzat din shine malai ce kama anna hunaka malhuzatun ukhra qad takunu min al-musannif wa qad takunu min tasarruf an-nusakh. Akwai wani kuskuren kuma da ya faru ta yiwu daga shi malamin ne ko kuma da masu kwafewa wanda yake masa dictation suna kwafewa. Wahiya su ne cewa ifradun nabi sallallahu alaihi wasallam ahyanan bisalami duna qarniha bisalati alaihi. Wa lokacin ya abaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce qala rasulullahi ko kuma qala rasulullahi alaihi salamu, ba zai ce alaihi salatu wassalamu ba, domin haka ake gwamawa. To lokaci sai kawo alaihi salamu, bai kawo as-salatu ba. Sai malam ce wal jawab was sawabu, abin da yake daidai, al jam'u bainahuma, hadawa tsakanin kalmar guda biyu shine as-salatu da as-salamu din, bi qauli ta'ala, saboda faɗin Allah, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku masu imani, sallu alaihi, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa sallimu, ku ba da kai kuma ku sallama gare shi tasliman. Da haka in ka tashi yin salati ka ce alaihi salatu wassalamu, qala rasulullah ka ce sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan sai ka haɗa wa'annan guda biyu. To ba shi kaɗai ba ne, malaman Misir ma da har zaga suna irin wannan abun, wasu alaihi salamu kawai su wuce wannan, a sai ba kai salati ban kai wannan, sai ka ce alaihi salatu wassalamu. To wannan suna ga cikin wurin da aka samu shi ma. Akwai na gaba sai ce wa tamyizuhu Ali aliyin radiyallahu anhu bi karramallahu wajhahu. Sai daga cikin kurakuran suka bayyana a ciki yadda ke bambance Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, in ya ce wa an aliyin, madin ya ce radiyallahu anhu, sai ya ce karramallahu wajhahu. Ina fatan fahimta. Shi ma an samu wannan kurakuran a ciki, domin shi annabi salati ake masa, sahabbai kuma gaba ɗayansu maza da mata ana taraddi anhum ne, cewa radiyallahu anhum. In mace ce radiyallahu anha, in mata ne radiyallahu anhunna. Ina fatan fahimta, domin abin da Allah ya ishara gare su kenan. A san da Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, can kuma cewa radiyallahu laqad radiyallahu anil mu'minina idh bai'unaka tahta shajarati. Da haka abin da yake haƙƙin Aliyu gaman sauran sabai shine Aliyun radiyallahu anhu. Amma faɗin karramallahu wajahahu wannan kuskure ne ƙarara. Ina fatan fahimta. Sannan wannan kuskuren ya kai ga wata ƙarya cewa wai ana cewa Aliyu karramallahu wajahahu ne saboda wai tun da yake a cikin mahaifiyarsa ma bai taɓa wa gunki sujuda ba.
Ina fata wala wataƙila kun taɓa jin wannan magana. Wai Aliyu tun yana cikin mahaifiyarsa bai taɓa gunki mene ba? Bai taɓa gunki sujuda ba. Don haka ake cewa karramallahu waja. Wai aka ce har wata ran maman shi ma ta zo ta su gunki sujuda. Wai sai Aliyu ya mata kabe kabe a ciki kawai. Ya hana ta abin nan. To kaga wannan shi'anci ya shigo cikin wannan abin. Domin shi'a ne suke da guluwi akan Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Su ki su bar shi a matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya aje shi, da matsayin da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aje shi. Ina fatan fahimta. Kamar yadda kowa ya sani, mu aqidar mu ta Ahlus sunna shine Ali bin Abi Talib ɗaya ne daga cikin khalifofin manzon Allah guda huɗu. Yana daga cikin khulafa'ur rashiduna, yana ɗaya daga cikin ahadul asharatul mashahuri lahum bil janna. Wannan aqidar mu ce ta Ahlus sunna. Ina ganin ko ba wata daraja da aka ba mutum da ya wuce haka. Ina fatan fahimta. Kuma yana ga cin badariyuna wanda suka ji yaƙin Badar, shi ma ta daraja ce. Kun fahimci wannan abun ko? Yawwa. To amma su ƴan shi'a ba sai da a tsaya irin wannan darajar ba. Dole a mene? Sai an cicciko wasu abubuwa an ƙara, an ce wane ne wane ne da kaza da kaza. Allah sa an fahimta. Wace ce mahaifiyar Aliyu dan Abi Talib? Ina fatan fahimta. Eh? Ita mahaifiyar tashi ta san musulunci ne kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shi ma mai Allah ke ce ma kunta tadri mal kitabu lal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina, ko ba haka ba? Shi ma Allah ne masa wahayi, wa wajadaka dhalan fahada. Allah ya same ka ba wata shiriya tsararra a hannunka, Allah ya dora ka akan wannan shiriya. Summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'a wa la tattabi'a alladhina la ya'lamuna. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Don haka Aliyu ba wata fala ce a ce wannan ba. Sannan kuma wace fala za a samu akan haka? Waye ba da wannan labarin? Ina fatan fahimta. Dole in dai sai dai ya zama waye ba da wannan labarin, annabi ne ba da shi, ana buƙata a kawo hadisi ingantacce da isnadi. In Aliyu ne ya faɗa to ana buƙatar isnadi. Dole a samu a ina aka samu wannan magana, ko kuwa kawai yanzu shaci faɗi ne sai mutum ya shata faɗa shi, eh haka ne kaza da kaza da kaza. To kun ga shi yasa ake so malamai sun ga kiyaye maganin su keke da keke jama'a. Duk yadda ka ɗau zafi, duk yadda aka yi maka kabbara da kuma duk yadda aka baka haushi, ka ringa ƙididdiga magana, ka ringa san me kake faɗa. Kun fahimta? Yanzu kun ga wannan me yawa su ajuri sun faɗi da kyakkyawan manufa ne ko wani abu makamancin haka. To amma kaga irin abin da ya ba zuwa gare shi. Ina fatan fahimta. Ya bai ga an samu wayannan suna wuce iyaka ga wannan. Allah shi kyauta. A cikin karatun mun shiga ciki sosai karatun, za ku zo ku ji 'yan shi'a gurabiyya wanda suke ganin cewa Aliyu ma ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Kun fahimta? Kai 'yan Ismailiyya ma, shi'a Ismailiyya, wanda mun ɗan fara ishara a kanci a baya, waɗanda suna dangaka zuwa ga Ismailu ɗan Jafar Sadiq, in ba na manta ba, wani daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin cewa Aliyu ya mafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi dukkan annabawan Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana tasarrufi kamar yadda Allah ke tasarrufi a duniya, yana iko a duniya. Kuma wannan maganar na ji ta a bakin Zakzaky a wani bidiyo clip yana nan akan YouTube, yana bayani cewa Aliyu ɗan Abi Talib ya fi ya lissafo har ya zo kan annabawa cewa Aliyu ya fi dukkan annabawa ma, ya fi Ibrahim, ya fi Musa, ya fi Isa. Kun fahimta? Da ya zo sai ce to ba dan ka abu da sai ce ai Aliyu ma ba wata halitta Allah ta fi Aliyu, ya fi kowa. To dan kai ce ya fi annabi Muhammad, su ma in ce kai ba mu yadda ba. Dan da ya faɗa sai a san ce wallahi ba mu yadda ba. Ko ba haka ba? Duk da akwai waɗanda fa dole za su ce Allahu akbar, za su ce labbaika, akwai za su faɗi haka. To kuna ina mutum ya ce Shehu ya ma Allah ne, kuma aka ce aka jinjina masa? Ko ba na ƙasa aka wani magana ba? Wani ce wani Allah ne, kuma an bauta mashi ma hauna cewa Allah Shehu ya kai nake wa sallata, nake azumi na, kai nake koma, kai ne salati, kai ne salati wa kaza wa kaza. Dan a bayyana maka magana fa abin da ake nufi, in ka bauta mashi ma daidai ne kawai. Kuma aka samu suka mutane suka bi da yawa gashi nan. Da haka duk wata ɓanta shi sa wallahi ƙalubale ne ga Ahlus sunna, wallahi su zauna Su gurza aya, su gurza tsakuwa dan aya ta zo a fito da aqida Ahlus sunna a faɗa, ai sharhi, ai bayani, a fito da ita fili ko ina a shiga da bayani. Allah saka muku alheri da karatun Riyadus Salihina da Ariqo Salihina. Amma wallahi wallahi sai an murza, sai an fito aqidan an fito an yi ta gatsal gatsal. Don wani lokacin kaza ce bata san alhamdu ba sai ta juka a makogoron ji Bahaushe ko. To lokacin wallahi sakan da kuke kuna kallon hikima ne, kashe addini yake a ƙasa. Sai a ce malam wani bai da hikima, bai da hikima, mutane suna abin nan, ai sai a lallaba su tukuna. To kai da kai lallaba mutum nawa ka shiryar? Kai da kai lallabawa ko sai kana mana dandazon da ka koya sunnar, ka raba su da bidiyon suka daina ko? Kai da ka iya suna nan suna zargin mu, suna zargin Malam Albani da Malam Jafar da Dok Malam Idris Abdulaziz, Allah ƙara tsare mana shi ya ƙara mai lafiya. Ina ba suna zargin su da cewa wai sun cika zafi, suna kaza kaza. Har a gidajen tabin juna su a ce wai ba za a yi sa karatun Malam Idris Abdulaziz ba ce ba wuce ba, wai karatun yayi zafi. Ka san mu a cikin mu ɗan ɗariƙa na sauraron mu, ɗan izala na sauraron mu. Dama ka kafa dan kai tallan ɗariƙa ko ka ɗariƙa wani interest nata ne aka kafa gidan talabijin? Ce da ke an kafa don a yaɗa sunan manzon Allah ne, in an faɗa a yaɗa ta mana. Da can da aka yi izalar ba ta hana mutane shiga sunna ɗin ba sai yanzu, wanda aka ce ya ayyuhal Zakzaky ya alquriya kafiru na fa aka ce mana a Zaria. Ko mutane suka yi shiru suka bi suka duba suka bi gaskiya. Ballantana mu a cikin yanzu wa'azi ilimi ya zo ana bambancewa, ba kowa ake ɗora cewa na kafin sai an yi bayani sai wanda abin hau kansa. Amma da aka gamin gambiza ma bai hana mutane su izala ba, ballantana yanzu. Babu dalilin za a ce ba za a sa katin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ka a rediyo ko a talabijin ba, wai ana Ahlus sunna ko ina ko je faɗin nashi mana. Su ba sa son jin kunya faɗin nasu karatukan, ko ba haka ba, da ɓannansu sai Ahlus sunna sai a ce wai shi laushi, su ba su sassauta ɗin ba. Mun shirme ne ba a taɓa zama duniya haka ba a ce wani abun fa. Kawai duniya ce kawai su jalu ne kawai kowa ya ɗiba ne. Kai bayani ne kawai abin da Allah ya samu kenan, Allah dai samu dace. To kun ga wannan magana cewa karramallahu wajahu kuskure ce. In kai ma Ahlus sunna kana faɗa to ka daina, wallahi kuskure ce. Mala ce duna sahabati banda sauran sahabbai, wal aula abin da ya dace da shi at-taraddi anhu shine ce radiyallahu anhu ka gairihi min sahaba, kaman sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad sabaqa at-ta'liqu ala dhalika, ta'liqi akan wannan mas'alar ya gabata tun a can shafi na abin nan, shafi na 11 kenan ko? Unzur safa arba, unzur shafi na 49 kenan. Jama'a an fahimci wannan abun ko? Taliki ya gabata akan cewa Aliyu dan Abi Talib Allah kara masa yadda, shi ma abin da ya kamata a ce da shi kenan insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To wannan shine a ƙarshen malam sai ke cewa wa kadhalika istimaluhu at-tarahum ala Aisha. Nan ma kuskure ne in ya zo ambatar na Aisha Allah ƙara mata yadda, to shi mara islam sai ce rahimahallahu ta'ala. Kun fahimta? Sai ce fi ba'd ahyan, a wasu wuraren. Wal aula abin da ya dace da Ajuri a nan at-taraddi anhu ka gairihi min sahaba, shine ce masu radiyallahu anha kamar da ake ga wurin sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'ina, Allah ƙara masa yadda gaba ɗayan su. Jama'an fahimci wani abun ko? Shirin ƙarshen malhuzat da aka kawo a cikin wannan littafi namu insha Allah ta'ala, kuma shine ƙarshen muƙaddima na da za mu kanto a cikin littafin Dumaiji da wancan malam Wali da muka so mu harada insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Sai muka ce sai abu ɗaya rage zan da mu karanta wasu aƙidu da za mu ga cin karo da su, cewa wane kaza, wane kaza, wane kaza, musamman wasu aƙidu da mu bayani akan su. Akwai za ku ji za a ce jahamiyya, an fahimta ko? Akwai wane? Ash'ariyya. Akwai wane kuma? Mu'tazila. Akwai wane kuma? Akwai rafida. Akwai wane kuma? Ash'ariyya ko? Banda mun faɗi rawafid ko? Khawarij. Akwai khawarij. To sai dan akwai nasiba, nawasib.
Wayannan na ji sai kuma jabariya da kuma murji'a da qadariya. Wayannan su ne kaman dai ru'us na wayannan bidiyoyi din. To su ma za mu dan haska su ne kawai, dan aka ce za a karatun shi kuma wani sabon abu ne, sai a sake wasu kasa 25 ko 30 din ma ba a gama ba. Jama'a fahimta ko? Ina jin da wanne za mu fara kenan? Ra'asul fitna, sai mu fara da jahamiya kenan. In an ce jahamiya, suwa jahamiya kenan? To za mu karanta muku ne, amma in kuna so ku duba wannan abin, littafin Alfisal wal Milal fil Ahwa wa Nihal na al-Imam Ibn Hazm zahiri ya zauna ya fassali wannan lamari din. Kun fahimta? Haka nan kitab Maqalati Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallina, shi ma zauna ya yi rarrabe matsala akan wannan abu. Al-Milal wa Nihal na Shahrastani ya wannan bayanin. Sannan wanda yafi kuma a yanzu shine littafin Bagdadi, wannan Al-Farqu Bainal Firaq. Ina fatan fahimta. Sai at-Tafsir fi Dini, dole sun kawo tantance wannan aƙidin, sai dai wasu ɗaliban ilimi ba shara su gara su ɗauki wannan littafin Al-Farqu Bainal Firaq. Sannan wannan taƙiƙi da muke shine Majmu'ul Fatawa na Mahmud Tuwaijiri, abin nan kai Al-Fatawa Al-Hamawiyatul Kubra na wannan taƙiƙi na Dr. Hamad ibn Abdul Muhsin At-Tuwaijiri ko wannan a cikin su kusan duk wata aƙida da ke cikin waɗanda muka lissafa yayi tarjama takaitacciya wanda a matsayin ka ɗalibin ilimi zaka fahimci abin da ake magana akai. Abin sa nake faɗin haka shine kada ka je ka ɗauko dangwam, ka je ka ɗauko littafin dan ka je zaka faɗa a ruɗe ne. Kamar Almilal wa Nihal na Shahrastani, in baka yi sa'a ba kai ma ruɗa ƙara ruɗa ka zai. Ɗan akuya je barbara ya dawo da ciki. Ina ba ta fahimci wannan abun. Yawwa, hadda to amma ka ɗauki wannan ɗin zai baka haske a kai. Sannan Majmu'ul Fatawa kusan da yawa na Ibn Taymiyyah daban-daban daban yana yin ta'arifi na waɗannan mutanen. Allah sa mu dace. To a wannan sharhi na Al-Aqid Tahawiyya Ibn Abil Izz Al-Hanafi, a ƙarshe in za ku tuna Imam Tahawi ya cike babin, ya cike littafinsa ne da wace magana cewa fa hadha dinuna. Tahawi bayan ya gama kawo Tahawiyarsa gaba ɗaya ya ce wannan shine addinin mu, wa atiqaduna, kuma aqidar mu kenan, zahiran wa batinan, zahiri da batini. Wa nahnu bara'u ila Allah ta'ala min kulli man khalafa alladhi dhakarnahu wa bayyanahu. Mun baran-baran da dukkan wanda ya sabawa abin da muka ambata muka yi bayani. Wa nas'alullaha ta'ala, ko muna roƙon Allah madaukakin sarki an yuthabbitana alal iman, ya tabbatar da mu akan imani. Wa yahtima lana bi, ya sa mu cika da imani. Wa ismana min al ahwa'il mukhtalifa, ya kare mu daga san zuciya wanda masu shan bamban. Wal ara'il mutafarriqa, da kuma ra'ayi mabambanta. Wal madahibir radi'a, da mazhabobi makaskanta. Mithlul mushabbiha, kaman al mushabbiha. Kun fahimta? To tunda mallam ya fara, ina jin da su za mu fara. Muslim mushabbiha, akwai wasu mutane firka ana ce da su mushabbiha. Wal mu'tazila, za mu da mu'tazila, wal jahamiyya, da jami'a, wal jabariya, wal qadariyya wa ghairihim, da wasun su ma, mimman alladhina khalafu sunna wal jama'a, wasu suka saba wa sunna suka saba jama'a, wa halafu dalalata, suka hada aure da bata. Wa nahnu minhum bura'a wa hum indana dhullal. Imam Dawi ce wayannan batattu ne a wajenmu, ardiya, kaskantattu. Wa billahi al-isma wa tawfiq. Wannan ji Imam Tahawi. Yanzu aka ce Dahawi ma bai iya magana ba shi ma ko? Kun ji magana ya faɗa kausasa, wanda ya saba wa'annan abin da muka faɗa ya ce nahnu minhum bura'a, ba mu ba wa'annan mutanen, wa hum indana dhullalun, a wajen wa'annan batattu ne, ardiya, kaskantattu. Ina fatan fahimta. Amma in wani ya fasar da tafi wannan to zai yi mu gani. Ina fatan fahimci wannan abin. Eh, ya zaka fasara nahnu inda wahum indana dhullalun? Sai ka ce su a wajen mu shiryayyu ne? To ya zaka ce? To yanzu ka fassara sai ce maka to kaga ana zagin mutane. Fassara ce kawai muka yi. To malam Allah sa mu dace. To tun da ya fara mushabbiha sai malam ya kawo wannan shi mushabbiha din, sai ce wal mushabbiha. Kalmar mushabbiha za ku ji cewa su Sharu Sale, Sheikh Sharif Saleh Maiduguri da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kun fahimta? Sauran 'yan tsaki bana kula su. Ina fatan fahimta. Ina da manya ba da 'yan tsaki muke ba, amma waɗannan da suke jigon zaga cewa Suna yawan kiran Ahlus sunna da cewa mene? Mushabbiha. Idan aka kira wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki aka tabbatar kamar yadda Allah ya tabbata a Qur'ani ko hadisi ya tabbatar, sai ce wannan ra'ayi ne na mushabbiha. To su waye mushabbiha da suke faɗa? Za mu zo mu ji matsalar shi ne duk wani bajahami yana kallon Ahlus sunna a matsayin mushabbiha, a matsayin mushabbihi. Duk wanda bai zama mu'awwili irin shi ba sai ya ce da shi mushabbihi. Amma a wajen malamai in an ce mushabbiha, za ka zo ka ji suwa ake cewa mushabbiha. Mushabbiha wasu aka samu daga cikin gulati shi'a, daga cikin 'yan shi'a aka samu suka ce siffofin Allah Maɗaukakin sarki sun tabbatar masa kamar da faɗa, yadullahi fawqa aydihim, sai ce Allah na da hannu, tajri bi ayuna, Allah na da idanu. Ina fatan fahimta. Wa huwa samiu, sai ce to aka ce to sai ce to kuma yadda ka ji wa'annan to iri ɗaya da na mutane ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin kenan. Su mushabbiha kenan, sai ce wa'annan siffofin iri ɗaya da Allah. Sai ce Allah yana da tsawo, yana da faɗi, har ma suka ce wai gashin Allah da kunkunanne ne, amma gemu ne baya da shi, baya da al'aura. Kaga tsinanin mutane ko? Wai da suka tashi na ƙasa Allah, ka san gemu kamala ce. Namijin da ba al'aura kuma ai sai a ce Allah ji kanshi. Sai suka naƙasa Allah a wajen ma tukuna am a siffata su. To wannan su ake cewa mushabbiha. Ana cewa ana akwai wasu firka a cikin Shi'a ana ce da su Hishamiya, daga Hisham ibn al-Hakam ar-Rafidi. Ina fatan fahimta, dan Shi'a ne. Hakanan Shi'a Karramiya, kun fahimta, suna da wannan aqida na wayannan Qaramida, su ma suna da irin aqida cewa Allah siffofin shi irin na mutum ne keke da keke kawai, sai abin suka faɗa. To wannan su ake cewa mushabbiha. Tsakani da Allah Ahlus sunna sun taɓa wannan magana? Amma saboda rashin adalcin wayannan malaman, ko ba su sani ba ne, ba na kwakwalwata ba taɓa yadda ba su sani ba, saboda dai su rikita yanayi a kasa fahimtar sunnan manzon Allah, suke amfani da wannan kalmomin don su kora mutane a tare da mu. Mu dai Ahlus sunna ce maka cewa Allah yana da siffofi da sunaye. An fahimta? Za mu tabbata kamar da ya faɗa. Allah ya ce yana yi wa huwa sami'ul basir, sai mu ce Allah mai ji ne mai gani. Ina fatan fahimta. In ka ce ba zai a ce Allah na ji na gani ba, sai mu ce to ai ba inda ya kore kan ji da gani, amma kai daga ina ka kore mai wani abun? Sai ce adilla aqaliya, ai hankali ba shi. Sai in ce to ni kuma na hankalin ya bani akwai, to ba shikenan ba. Kaga inda haka ne ba ma rikici kenan. To amma kai ni na tabbatar da abin da Allah tabbatar ne, kai kuma daga ina naka ka samo naka? Ba su da wannan magana din. Don haka al-mushabbiha da kuke ji malaka kamar da malaka ya fara magana akan su, shi ne ce allahumul ladina shabbahu Allah subhanahu wataala bil khaliq, su ne wanda suka kamanta Allah madaukakin sarki, a shabbahu Allah subhanahu wataala bil khalqi, suka kamanta Allah madaukakin sarki da halittunsa, fi sifati, a cikin sifofinsa. Wa qauluhum, malam yake Ibn Abil Izz yake cewa maganar su mushabbiha aksu qaulin nasara, akasin maganar nasara ne, domin su shabbahul makhluqa, su sun kamanta abin halitta shine Annabi Isa bil khaliq, da Allah. Ina fatan fahimta. Su kuma wancan suna kamanta Allah da mutane ne, sai ce kaga wane to irin shi haka. Su kuma nasara suka ce to shi Annabi Isa ne irin Allah. Kun fahimta ko? Sai yake cewa waja'aluhu ilahan, suka mai da shi abin bauta. Wa haula shabbul khaliq bil makhluqa, a nan sun kamanta abin halitta da Allah, wanda ya halitta da abin halitta. Yace ka Dawud Jawaribi, da kaman Dawud al-Jawaribi, shi ma dan Shi'a ne, wanda shi wannan mutum ma ce aka ya fada gada ne sai ya mutu, sai shan ya fito da sunan shi kawai, ya zo ya ce shi shine Dawud al-Jawaribi, shi ma wali ne, wane ne wane ne, ya fara kawo wannan aƙidu na kamanta Allah da abin nan. Don haka kenan inda su sharusa da 'yan ɗariƙar Najeriya za su yi adalci, 'yan Shi'a kan ga kamanta su ringa kamanta su da ce ni mushabbiha, domin ba a san tashbihin Allah da a cikin aqida Ahlus sunna ba. A cikin Shi'a aka samu wannan tashbihin Allah, kamanta Allah da halittu. Kun fahimta? Wa ashba da makamantan waɗannan mutane din. Allah samu dace. Ana mun lokaci ya ƙure, dole za mu ja barki. In Allah ka mako na gaba, in kana da sharru abi Ibn Abi Izl Hanafi, sai ka zo shi ranar Asabar da asuba.
Sai mu tashi kan wal mu'tazila. In mun ga dama mu ƙara bayani kan mushabbiha, in ba da a wuce wannan abin sai mu tashi kan al mu'tazila. Su ne suwaye mu'tazila? Na sha muku bayani, masu musun siffofin Allah madaukakin sarki su tabbatar da sunaye. To daga ina aka samo su? Waye shugaban su? Me asalin sunan? Ya suka samu sunan? Sai mu bayani akai, amma ba za mu tsananta ba. Sannan mu jahamiya da sauransu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.